Rasuluhu amma ba'du. Yau muna 27 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 16 ga watan 6 shekara ta 2022. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fada'il Sahaba, sannan muna cikin falala Abu Talha, haka ne? Za mu tashi falalarsa ta gaba, shine qala al-Imamu Muslimun, haka ne? Qala al-Imamu Muslim: haddathani Muhammad bin Hatim bin Maimun, haddathana Bahz, haddathana Sulaiman bin al-Mughirah, an Thabit, an Anas, daga Anas, qala Anas ya ce mata ibn Abi Talha, dan Abi Talha ya rasu, min Ummu Sulaimin, amma na wajen Ummu Sulaimin ne, an gane? Eh, dan Abi Talha ya rasu, dan Ummu Sulaimin. Fa qalat li ahliha, sai ta faɗa ga iyalan gidanta sanda ya rasu dan baya nan, la tuhaddisu Aba Talha bi ibnihi, kada ku sanar da Abu Talha ɗansa ya rasu, hatta akuna ana uhaddisuhu, har ni ne zan bashi labari, kada wanda ya bayi labari. Daga shigowa gida, ɗanka ya rasu, ya haƙuri, ya haƙuri, ta ce kada yi, ai shiru, ni zan bashi labari. Kala ya ce faja'a, sai Abu Talha ya dawo daga makarantar Annabi. Fa qarrabat ilayya asha'an, ta kawo mar abinci. Aji mutu ne arziki malam, mumina ta kawo mar abinci, fa akala, ya ci, wa shariba, ya sha. Fa qala, ya ci gaba da ba mu labari, ya ce summa tasanna'at lahu a hasana ma kana tasanna'u qabla zalika. Malam, sai mumina ce take wannan. Malam, ta gyara jikinta, ta yi kwalliya, an gane ko? Irin ta yi ainihin irin ainihin kwarkwasa yadda ake ɗa namiji a jawo hankalinsa, ta yi fiye da yadda ta saba yi kafin wannan rana, wanda ba tana cikin damuwa ba. Ku ringa nazari, bakin cikin ɗaya ya rasu, kwana 3 ma aka bata ta yi ta kuka. An mata wannan rangwama, an yi rangwame addini. Ɗanka ya rasu, ɗanki ya rasu, ki ta bakin ciki aka ce. Ai mun karatun a cikin Ahkamul Jana'iz, ta yi bakin ciki amma kar ta haura kwana 3, an gane? Ta ƙi sa kaya masu kyau, ta ƙi ainihin tsafta, an gane? Ta yi ta nuna damuwa da shauransu, duk ya halatta, an mata rangwame tsawon kwana 3, amma in ta haura haramun ne. Sai ga mijinta shine kwana 40 ko wata 4 kai da kwana nawa da kwana 10. Amma kana jefa cikin wannan damuwar da komai, ta share ta, ta yi ainihin irin yadda ya mace take yi don ta jawo hankalin mai gidanta, ta jawo hankalin mijinta zuwa gare ta, ta yi fiye da yadda duk take yi, shine a hasana, an gane? Ma kana tasanna'u qabla zalika, an gane? Shine ta kawo irin libasatul mutafaddili ɗin nan da ake sawa, an gane? Irin kayan baccin nan malam, ta shafa turare, ta mun ta yi wanka, ta shafa turare, sai kaga ko ɗan namiji bai da buƙatar matarsa, sai ka je yana da buƙata. Dan Allah ana ganewa? Irin wannan yana sa a jawo hankalin mai gida, a jawo hankalin namiji, ko ya buƙata sai ka je yana buƙata. Malam, fawa qabiha, shikenan ko ya bukace ta, an gane? Ya kwanta da ita, shine ma na fawa qabiha. Falamma ra'at annahu qad shabi'a, yayin da ta ga ya ci ya koshi, ya ci abinci ya koshi, wa asaba minha, kuma ya kwanta da ita, an gane? Qalat, sai ta ce ya Aba Dalhata. Ba matar da take wannan sai mumina. Wallahi har yanzu duk matar da za ta yi wannan mumina ce malam. Allah ba ɗaiɗai ku ne matar da za ta iya wannan, an gane? In ka je ka matse ta ma, ka ce yana son zai kwanta da Allah, ba ka ganin a cikin damuwa nake, masifa za ta yi ma, na rantsa da Allah. Allah bala'i za ta yi, an gane? Ai mun hafuwa, an rangwanta mun kwana 3 in ta bakin ciki, an gane? Ko ya ce zai kusance ta, ba zai ji daɗi da ita ba. Saboda tana cikin bakin ciki da damuwa, tunda ba ta nishaɗi, ba zai taɓa jin daɗi da ita ba, ana ganewa? Amma ka ga yadda ta bi hanyoyin duk da mai gidanta zai ji daɗi da ita fiye da yadda zai ji daɗi da ita fiye da kowane lokaci, sai yasa aka sara mata. Albani ya tattare mana wannan ruwa, ka duba a Ahkamul Jana'iz, talhisin ma kawai, talhisin ya tattare mana ruwayoyin fiye da abubuwan da babu a nan ma. Da Allah ana ganewa? Da ta ga ya samu nutsuwa, ya kwanta da ita, qalat, ta ce ya Aba Talha, ya mai gidana, a ra'aita, labari nake so, tambaya zan yi, law anna qauman a'aru ariyatahum, Ahla baitin, da za a samu wasu mutane su ba wa wani gida aran wani abu, faɗalabu ariyatahum, bayan sun ba su aran abun nan, daga baya suka aika suka ce suna buƙatar kayan aran nan, a ba su kayan su da suka ba da aran nan. A lahum an yamna'uhu, shin dan Allah ya kamata su hana? Ya kamata su ki bayarwa? Qala la, ya ce bai kamata ba, ya kamata a ba su kayan su. Kun zo kun aro abu, an gane ko, masu kaya suka zo suka ce da Allah a ba su kayan nan da aka ara, ya kamata ku ba su kayan su. Qalat, ta ce fahatasib ibnaka, ka nemi ladan ɗanka ya rasu. Daman ya san bai da lafiya, amma da ya zo ma a wata ruwaya da ya tambaya ya jikin yaron nan, ta ce ai ina, a yanzu ya samu sauƙi fiye da da, ya samu nutsuwa fiye da da. To mutum ya mutu ya fi kowane lokaci nutsuwa. Kaga kinaya ce, ai yanzu ya fi da nutsuwa. An gane, duk mai gida idan ya zo zaka je na ce ya jikin yaron nan, in ya same shi baya bacci ko yana ta tsala kuka, yana ta kaga ba nutsuwa, baccin ma a wannan daren ba zai kyau ba, ballantana har ka kwanta da iyalinka. Amma aka ce ya kwanta yana bacci lakadan, alamar da lafiya ko alamar ya samu sauƙi. Ta ce ka nemi ladan ɗanka ya rasu. Ƙala ya ce fagadi ba take nan ya fushi. Wa ƙala ya ce taraktini, yanzu ki banni, hatta taladdahatu, har sai da na samu ƙazanta da janaba, kika banni har sai da na cakuɗa da janaba, baki ban labari ba. Da ta bashi labarin zai kwanta da ita? Ba zai ba, shi ma wataƙila damuwa zai samu, bakin cikin mutuwar ɗansa zai samu, ko zai jima'i da ita ba zai ji garɗinsa da daɗinsa ba. Da Allah ana ganewa, an gane mutum ne arziki ce, an jinjina mata nan wajen. Sai yasa Albani ya fitar da fiqhu, ana buƙatar ya mace, ina fata an gane, tare da ya halatta gare ta ta nuna damuwa, amma da za ta haƙura ba ta nuna damuwar ba, an gane, ta share ta faranta wa mijinta ya fi alkhairi gare ta. Fiqhun da ya fitar kenan a cikin Ahkamul Jana'iz, ina fata an gane. Ta nuna ainihin wato ta faranta wa mai gidanta, an gane, ta faranta mar fiye da ainihin ta yi ƙoƙarin ta bakanta mar, da za ta yi haka shi ya bi, an gane, alheri ne da yawa. Fiqhun da Albani ya fitar kenan a cikin Ahkamul Jana'iz shine abin da baiwa Allah nan ta yi, ta fifita farin cikin mai gidanta, murnar mai gidanta, an gane, ya kwanta ya ji daɗi da ita, ta fifita wannan akan baƙin cikinta, akan ta bakanta mar rai. Summa akhbaratni bi ibni, bayan na samu cakudi, bayan na gamu da ƙazantar ta janaba, sannan sai ki ban labarin ɗana ya rasu. Sai kuma ya daure ya haƙuri, da ki mumini ne shi ba, an gane, eh, bayan Allah ne, shikenan sai kuma ya haƙura ya share, dole ka ji damuwa. Fandalaka, ya tafi bayan asuba fata yi kenan, ya tafi hatta ata Rasulullah, ana nufin ba a wannan lokacin ba, bayan gari ya waye ya tafi masallaci, fa akhbarahu, ya bawa annabi labari bima kana, duk abin da ya faru. Fa qala Rasulullah, yana bawa annabi labari, sai annabi ya ce barakallahu lakuma fi gabir lailatikuma, Allah ya sa albarka a daren ku na jiya. Shikenan Allah ya karɓa da annabi, an samu albarka, ta ɗau ciki malam. Kala ya ce fa hamala, ta ɗau ciki da wannan kwanciyar da aka yi. Kaga da mata za su rinka haka, su rinka dauriya, su rinka haƙuri, an yi asarar wani, an kwanta a wannan kwanciyar, an ba da wani. Allah ne mai iko malam, duk ba dan kuma ba, tsarkin zuciya ne, an gane ko, farin ciki ne da ke ƙoƙarin ki sada shi zuwa mai gidanki malam, an gane, kyautatawa mai gidanki da yake ne. Wallahi kaga Allah ya canja mata da wani bawan Allah a wannan daren da annabi ya ce Allah ya yi albarka a daren ku, ko Allah ya yi albarka a daren, shikenan ka ji ta ɗau ciki malam. Faqala ya ce fakana Rasulullahi fi safarin wa hiya ma'ahu, wata rana annabi yana wata tafiya ta yaƙi ce da aka tafi. To ita Ummu Sulaimin din tana tare da annabi, dan duk yaƙin da za a, Abu Talha yana bin annabi kuma tare da matarsa Ummu Sulaimin suke fita. An fita wani yaƙi, an je an dawo, ka ji fa da ciki fa, amma da cikin nan suke fita yaƙi. Ka ji ba irin matan ku ba, matan yanzu tun daga wata ɗaya ta fara me, ta fara laulayi kala kala. Allah ya tsare. Da ita ake fita yaƙi, ita ma in yaƙi ya yaƙi kuma zara takobi za ta dake kafiri da cikin. Wa kana Rasulullahi, al'adar annabi, idza atal madinata, idan aka je tafiya aka dawo, yaƙi ne ko ba yaƙi ba, inda ya je ya dawo ya zo Madina min safarin, daga wata tafiya, la ya turuquha turuqan, baya shiga Madina da daddare. To haka sunna take har yau har gobe. Duk sanda kai tafiya, sai dai yanzu da yake an ci gaba, an gano illar ta tafi da wayoyi, ka buga mata ka waya, zan dawo amma ba sai ƙarfe 1 za mu shigo garin nan, dan jirgi muka hayo ko kaza kaza.
An gane? Kuma duk inda na dira ƙarfe 1 nan ko 2 nan zan shigo gida, to wannan ya halatta. Amma rashin abubuwan irin waɗannan abubuwan, ina fata an gane. Wasu suka ce kuma ko da wayar, in zamanka in ƙarfe 10, 11, 12 ka dawo, in zamanka a wajen gari yayi da safe ko da wayar. Domin me? Dan ta kintsa, dan ta gyara. An gane? Domin me? Idan annabi ya dawo ya zauna a wajen Madinan, ai duk suna tura ainihin bayinsu, an gane, da shauran yaransu, ku shiga gari ku ce mun iso, muna nan wajen Madina, sai gobe da safe za mu dawo, za mu shigo. Saboda matan su kintsa, su gyara, a gyara birnin giza, gashi, gashin hammata a aske, gashin mara a aske, an gane, kitso a wanke gashi, a yi kitso mala, an gane, gida ko ina a wanke, a share mala, an gane, a sa turare a rera, saboda in ka shigo ka ji gidan mala yana kanshi, an gane, kana shigowa mata ka tacafe ka, haka ake so. Da Allah ana ganewa? Shine dalilin ake sanar da su mun dawo ko za mu dawo lokaci kaza. Dan Allah ana ganewa? To al'adarsa baya shiga, kuma ya hana a kiyaye. Al'adarsa baya shiga da daren ya dawo, kuma ya hana in ka je tafiya ka dawo da daddare ka shiga gidanka, in baka wata ranka zai ɓaci, takanas Allah zai jarrabe ka saboda sabawa annabin Allah. An gane? Ba lalata mataka take ba, amma sai ya jarrabe ta wannan daren. Ka karanta Namijin Duniya? Wani littafi ne sunansa Namijin Duniya. An gane ko? Eh, Ibrahim Yara ya haya ne yayi littafin yau wajen shekara 30 ne da karanta littafin ma. Irin wannan jahiliya, irin jahiliyan mu ta Hausawan mu ya faɗa. Yana tafiye tafiye, kasuwanci yake zuwa ya tafiye tafiye. An gane? Duk sanda ya dawo tsakar dare ya dawo ya tafi ƙofa, ya ce ka damu makota, haramun ne. Kaga jahilci ne irin na al'adun Hausawan mu yake faɗi a da. Da Allah ana ganewa? Kawai nan sai ce kai kawai na daina tashin kowa, na daina ƙwanƙwasa kowa. Sai ya jefa dilarsa ta katanga, ya kama katanga ya haurawa ya ce kaga jahilci ne, annabi ya hanawa ya ce. An gane? Yana dara kawai yana faɗa ke, yana zuwa ya ga fitila an yi lubu da ita, sai ya tadda wani almajiri da ya bashi a gidansa yake kwana a tsoron gidansa. Ya matsa ya shiga ciki ya kwanta da ita, sun yi lalata sun kwanta malam har sun gaji. Haka ya same su. Sabawa Allah ne, sabawa annabin Allah ne, jahilci ne. Da Allah ana gane da namijin duniya ne shine ya tashe shi ya tashe ta, sai kwantar da hankalin ku, kar ku gaya kowa, ku shiru. Ya kawo fataka ya bashi, ya ce ka bari in ta gama idda ka je ka aure ta. Shine ya zama namijin duniya. Kaga jahilci ne. Da Allah ana gane. To dina faɗar illoli ne wa irin na auren Hausawa a da. Dan Allah ana ganewa? Ya ce duk abin da zan faɗa reality ne, haka ya ce. Annabi ya hana ko? To kai ma kada kai, ka tsaya a can tasha, da safe sai a shigo. An gane? Ko da wayar ma an kayi, to na iso amma dare ne, sai gobe zan shigo. Shikenan, kaga wannan kwartan sai ta kora a daren ko? Ai ba so ake ka kama ta ba. Ana ganewa da kyau ko? Kuma Allah yadda ba zai faru ba. An gane? In dai kana biyayya ga Allah, kana biyayya ga annabi. Al'adar annabi idza atal madinata, idan ya zo Madina, min safarin, ya dawo daga tafiya, la ya daruquha turuqan. Kalmar taraqu shine shigowa da daddare. An gane? Shine illa dariqan ya taruqu bi khairin. Can addu'an nan da annabi yake yi, Allahumma inni a'udhu bika min kulli dariqin illa dariqan ya daruqu bi khairin. Duk wanda zai zo ma da daddare sunansa dariqu, ko mutumin kirki ko mutumin banza, ana ce ma dariqu kawai in da daddare zai zo ma. To shine yake cewa Allah kada wani ɗariƙi ya zo mana da dare, ya ɗariƙi na alkhairi. An gane? A addu'a ce, wata addu'a ce da annabi yake yi. Fada na min al Madina, to ya suka kusanto Madina, kaga za a shiga gari kenan, za a zauna ko? Fadaraba al makhadu Ummu Sulaimin, ba tare take da annabi ba, sai na kuda malam, an gane, ta kama ta. Fahatu bisa alaiha Abu Talha. Abu Talha dole ya tsaya, zai tafi ne ya ƙyale ta a nan wajen? Dole ya zauna a nan wajen don ba za ta iya tafiya ba. Wanda daga Rasulullah, annabi ya shiga gari, ai ma'ana safiya ta yi, ba na ce muku da dare ba ya shiga ba. Ya kwana, da safe sai ya shiga gari. Ita kuma naƙuda ya ta kama ta a take nan. Don haka dole Abu Talha zai zauna. An gane? Matarsa tana naƙuda. To kuma annabi sai ya shiga cikin gari. Ƙala ya danna ya tafi. Ƙala ya ce, ya ƙula Abu Talha. Abu Talha ne yake ba mu labari da kansa. Ana ji ga irin karamar, ga mu'jizar malam, ga karamar, ina fata an gane, ga falalar. Sai ya ɗaga hannu ya ce, innaka la ta'lam ya rabbi, ya Ubangiji kai ka sani, innahu yu'jibuni an akhruja ma rasulillaka ma rasulika. Yana burgewa, Yana burge ni duk sanda Annabi zai fita in fita yaƙi tare da shi. Wa adkhula ma'ahu, kuma ina so duk sanda Annabi zai shiga Madina in shiga, iza dakhala, in shiga tare da shi. In za mu fita yaƙi, ya Rasulullahi, ya Ubangiji, ka sani ina son fita da Annabi. In za mu dawo, ka sani ya Allah, ina son dawo tare da shi. Wa qad itabastu bima tara, ya Ubangiji, kaga yanzu na tsaru, ba zan yi tafiya ba saboda halin da matata take ciki, ba zan yi barinta nan ba, ni in danna kawai in ba Annabi, tare da ina son shiga tare da Annabi, ina son fita tare da Annabi. Kala mai labari yake ba mu labari, ya ce ta ƙulu Ummu Sulaimin, yana gama wannan addu'ar Ummu Sulaimin tana cewa, ya Aba Talha, ya Aba Talha, ma ajidu allazi kuntu ajidu, naƙuda ta tafi, ba na ji. Kaji karama ko? A take a nan yi addu'a Allah ya karɓa. Shine falalar ba, saboda mai biyayya ga Allah malam. Man ba Allah sai Allah ya ma. Idan ka roki Allah ma bil mutarri, in an gane, yujibu du'al mutarri idza da'ahu wa yakashifu su'a, har yau har gobe haka Allah yake. An gane, wata rana matata tana naƙuda, aka ce a tafi asibiti malam, kuma ba na son zuwa asibiti, har yau har gobe ba na so. An gane, muna ta addu'a dai, malam a tafi asibiti, an ce a tafi asibiti nan ka tafi kuma, saboda in ta mutu sai a ce kai ka kashe ta. Allah ne bai kashe ta, amma sai a ce kai ne da baka tafi asibiti ba, ko ba haka ba? Na ce to, na fito ta fitar, na fito zan tafi lalubar mota, na daga hannu na ce Allah ka san ba na zuwa je asibiti, amma gashi an ce a tafi asibiti, ni ma biyo ne aka ce ta sauka. To kaga Allah ya karɓa addu'a ta, wallahi ya karɓi na kace ka dawo, ka dawo, an sauka. Haka ake malam, da gaske in dai kai da gaske Allah zai ma. Allah ka ba mu da gaske, Allah ka ba mu amince maka da yadda da kai. In dalik ta ce a tafi, a tafi, ba na jin naƙudar. An gane, shi kenan malam ta ɗauke fanda lagana ya muka tafi, in ji Abu Dalha. Ƙala ya ce wata raba al makhadu hina qadima, sai da suka shiga Madina sai naƙuda ta dawo. Ai shine mahallin karatun, shine mai, shine karamar, shine falalar malam. A take ana Allah ya musu abin da suke so. An gane, suna fita tare da Annabi, suna shiga tare da Annabi. Allah ya kaddara musu sun fita tare da Annabi, za su shiga tare da Annabi. Soyayya ce, ƙauna ce. An gane, gidan Ummu Sulaimin gaba ɗaya malam suna ƙaunar Annabi. Sai naƙuda ta zo, fa waladat gulaman, sai ta haifi yaro. Fa qalat li ummi, ba Anas ne yake ba mu labari ba, ai babarsa ce. Yace sai babata ta ce da ni, ya Anas, ya Anas, la yurdi'uhu ahadun, kada wani ya bashi nono, ni ma ba zan bashi ba, hatta ta gaduwa bihi ala Rasulillah. Kula da shi. Ta ɗaukar bayan an game wanka, aka sa shi a zani, ta bayi, ta ce ci gaba da jijjiga shi, duk kukan da zai kar ka bayi komai. La ilaha illallah malam. An gane, kaji mata malam, tsoron Allah da tausayi da jin kai. Kar ka bashi, kar ka yadda wani ma ya bashi nono, sai ka kai shi wajen Annabi. Annabi nake so ya mata haniki, yawon Annabi mai albarka ya fara shiga bakinsa. Kaji malam, na gama akwai soyayya, ga nazari malam, ga ƙaunar Annabi. Ya ce falan ma asbaha, lokacin da aka wayi gari, ita maltuhu, na ɗauke shi kuwa, fandalaktu bihi ila Rasulillahi, na kai shi wajen Annabi. Ƙala ya ce fasadabtuhu, na dace da Annabi, wa ma'ahu misamun, a tare da shi akwai ainihin kibiya wacce ake wa irin a raƙuma, ake musu ainihin zane, ake musu zane, a yi musu alama. An gane, to ina shiga garke na tadda shi da wannan ɗan buda ɗin a hannunsa. Falan ma ra'ani, yana gani na, kala sai ya ce la'alla Ummu Sulaimin waladat. Kawai tunda ya gani da cikakkiyayyen yaro, ya ce wataƙila Ummu Sulaimin ta haihu ko? Ce qultu na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Fa wada almi sama take nan ya wurgar da wannan ɗan buda ɗin. Kala ya ce waji'tu bihi, na kai shi wajen Annabi. Fa wada'tuhu fi hajarihi, na ɗora shi akan cinyar Annabi, shine hajari, hajarihi cinyar Annabi. Wada Rasulillahi bi ajawatin min ajawatil Madina, Annabi ya ce a kawo ajawa, dabino kenan. Duk Madina ba dabinon da ya fi shi, har yanzu ya fi kowanne daraja. Shine dabinon da in ka ci bakwai da safe kafin ka ci komai a wannan wunin, tsafi ba zai kama ka ba. Wani abu mai guba, an gane, da za ka ci shi ba zai tasiri gare ka ba, da zai harbe ka ba zai tasiri gare ka ba. Irin maciji, irin kunama, duk ba suna da guba ba. Falalar dabino guda bakwai, amma fa ajawa, ajawa za a gan shi baki kirin, baki ne irin wannan baki kirin guda bakwai kawai. Shi yasa a Madina ba dabinon da ya fi daraja.
Ya fi shi tsada, wajen riyal 50 muke siyan ɗan ƙanƙani haka. Ko yanzu ka je nan wajen 5,000 za ka saye shi, ɗan ƙanƙani haka yan roba, za ka sun ce ma 5,000 ana samun sa. Ka ringa yawanci mala. Falaka hafi bihi, annabi ya tattauna, shine laka, ya tauna shi, ya tauna shi, ya tauna shi a cikin bakinsa, shi annabi ba, hatta zabat, sai da ya narke. An gane, ya narke, ya narke. Sun maƙazafa hafi fi sabi, sannan sai ya kwarara wannan dabinan, wannan dabinan da ya tattauna ya kwarara shi a bakin wannan yaron. Fajala sabiyu, yaro ya ji zaki, ga zaƙin dabino, ga zaƙin bakin annabi, sai yaro ya zamo ya talammadu, yana tandar baki, yana tanda, yana ya talammadu, yana tandar baki, ya tsotse malam, shikenan ya yi albarka. Wannan yaro ya da ya haifi mahaddata tara, mahaddata alqur'ani tara. Da Allah mata da za su rinka irin wannan biyayyar, da sun ci moriya. An gane, ki bar wani abu da yake damin ki na damuwa din, na bakin cikin, ki ƙyale ki dan ki faranta mai gidanki, ki ga alherin da Allah zai miki. Irin wannan in ta kama bakin ciki, babanki ya rasu, babanki ta rasu, ɗanki ya rasu, duk Albani fikin da ya fitar kenan. Ya halatta ki bakin ciki na kwana 3 ke mace, ma bai halatta ki aura saboda kwana 3 ba. Wannan sai in ga mijinki ne, haƙƙin mijinki ne, kuma ki ci gaba da kyautata masa da faranta masa. An gane? Amma wannan kwana ukun da zaki ce in share, ki share damuwan nan, ki tafiyar da ita. An gane ko? Eh, ki ci gaba da kwalliya da sa turare da yadda zaki faranta mai gidanki ya kwanta ya ji daɗi da ke, baki san alherin da zaki samu ba. Ba maki sai a samu bawan Allah mumini da duk duniya za ta ci moriyarsa, ba mako ba. Ga wannan a ƙarashin hadisin da Albani ya kawo mana, yadda ta haifi ƴaƴaye, wannan ɗan da ta haifa aka samu suna gashi Abdullahi, sai da haifi ƴaƴaye tara mahaddata Qur'ani, kowanne kuma yadda ya fita yaƙi. Da Allah ana ganewa, albarka ce ta me? Yawun bakin sayyidina Rasulullahi mai albarka ne. Faqala Rasulullah, a take anan sai annabi ya ce: "Unzuru ila hubbil ansari tamra", ku kalli yadda mutanen Madina suke son dabino. A wata raya an ce ita ta ba da dabinon aka tafi da shi. An gane, anan abin da annabi yake nuna, mutanen suna son da, domin ga yaro jariri ma malam yana tandar baki ya ji dabino, na cewa sai da ya haifi yayaye guda tara duk mahaddata Qur'ani. Ina fata an gane. Da Allah in za ka yi asara ɗaya fa a daren ko da ta nuna, an gane, abin nan da aka ce ta nuna na rashin damuwa, na haƙuri da ta yi, inda a wani hadisin, an gane, sai da annabi ya ce Allah ya bani kwatankwaciyar matar Banu Isra'ila, ita ce Ummu Sulaimi. Mata ce a Bani Isra'ila, tana da 'ya'yan najin guda biyu ko guda uku. Ɗaya tana rure, sai ɗaya danno a guje. Ina fata an gane ko, yake ce mata ga kura can ta cinye ɗanki. Ta tashi a guje ta tafi don ta gani, wannan yaron ya zunduma wuta da ta bari a nan. Wancan yaron shi ma da ya zo ya bata labari, shi ma ta tadda shi a hanya kura tana ci. Sai ce ta yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kawai ta dawo. An gane, ba ta yi ihu ba, ba ta yi birgima ba, don wata birgima za ta yi zuciya ta buga ko. An gane, ta koma zuwa ga Allah, ta yi haƙuri. Shine Allah ya ce ni ma Allah ya bani kwatankwacin irin wannan matar a cikin al'umma ta, ita ce Ummu Sulaiman. Wannan juriyar da ta yi ne, wannan juriyar da ta yi ne na wannan ɗana ta da Allah ya bata. Ka gane ko, bata nuna ba har ta faranta mai gidanta, ga na an yi Allah ya masanya mata da wani. Malam, kaga ai falalar Abu Talha ce wannan, falalar Ummu Sulaiman ce. Da Allah ana ganewa, to ya kamata mata su kula da irin waɗannan abubuwan. Allah madaukin sarki ya datar da mu. قال الإمام البخاري: حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا الأوزاعي عن إسحاق بن عبد الله، daga Ishaq dan Abdullahi bin Abi Talha. Wannan dai Abdullahi ake baka labari, ga Ishaq ɗansa ne da nace maka ya tara ya haifa. Wannan dai Abdullahi da aka haifa yanzu ko, to jikansa ne yake bada labari, tunda an ce Ishaq bin Abdullahi bin Abi Talha, jikan wa? Jikan Abu Talha ne, dan Abdullahi ne. An gane, shi kuma ya karbo daga wa? An Anasin, daga Anas. An gane, babansa ko kanin babansa ko wan babansa, bin Malikin kala ya ce kana Abu Talha, Abu Talha ya kasance ya tattarrasu ma annabi bi tursin wahidin, garkuwa ya ringa wa annabi a yaƙin Uhudu, da garkuwa ɗaya ya banga banga ya ringa kare annabi dan kada a harbi annabi. Wa kana Abu Talha, Abu Talha ya kasance hasanar rami, ya iya jifa, Allah ya ba shi dacewa, akwai harbi. Fa kana idza rama, ya kasance idan yana harbin kafiran nan, tasharraban nabiyu, sai annabi ya ringa dago kai, fa yanzuru ila mawdi'i nablihi, dan ya ga inda kibiyarsa ta afka, dan shi ma annabi ya farin ciki, an samu wani ƙasar gumin kafiri an fasa maka kai, fasa man makogoro. Aga annabi yana duba ya ga ina harbin nan ya kai. Sai shi kuma Abu Talha ya mun karanta ba, ya ce ya Rasulullah, ka ringa yin ƙasa, ya Rasulullah, ka ringa yin ƙasa, ya ringa banga banga, ya Rasulullah, ka ringa yin ƙasa, na ba da ƙirjina maimakon ƙirjinka, na ba da fuskata, na ba da jikina, na ba da rayuwata a kanka. Haka ya ringa kariya annabi. Wannan ba falala ba ce malam? قال الإمام البخاري إمام مسلم وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الأعلى إن أدرونا حدثنا هشام بسم الله عن محمد عن أنس بن مالك أن رسول الله دقى أنس بن مالك ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama rama jamratal aqabati, ya jefi jifan jamra, jamratal Aqaba sun ita ce ta ƙarshe. To wajen jifa guda uku ne: jamratul ula, jamratul wusda, jamratul kubra kenan ta ƙarshe. An gane? To yayi jifa, wai ranar sallah ake nufi, ranar aikin haji, hajjatul wada'i, hajjinsa na bankwana. Sun man sarrafa ila labudini, sannan ya koma zuwa raƙuma, albudun raƙuma, fana haraha, ya soke ta ran haɗi kenan. Ai da mun jifa ake so a fara yi, ra ramiyu, ramiyu ba yanzu muka faɗa ba, na naharun kenan, shine ran ran haɗu, ha sai ka ce halqun, ɗa ɗawafun. Waɗannan abubuwa guda biyar su ake so a yaran sallah, inda hali haka ake so ka yi, haka annabi yayi a jere yayi, shine sunna. Amma idan ba zai yiwu ba, in ka kaddamar da wani kafin wani ya halatta, saboda zai yi wa wahala da wahala din a ranar kajera. Ina fatan an gane. Eh, amma dai in ka sami iko za ka iya jerawa. Kaji yayi me ya jifa, daga jifa ya kaje ka yanka abin layyaka, daga yanka fa me an gane sai me wala hajjamu jalisun, yana gama yankar raƙuman nan, to wala hajjamu mai aski jalisun yana zaune. Kaga sai aski kenan ko? Ni ma baka na ce ma ba, shine ake man aka markaɗe musu a wannan lafazin dan ka haddace su, shine ran haɗu, ramiyun, naharun, halqun, dawafun, dawaful ifada. Waɗannan abubuwan ajere ake son su, kuma haka annabi ya jere. In ba za ka iya ba, in ka jirkita ba matsala. Ma'ana ka zo wajen jifa kaga ya cika, tafi ka je ka yankan. Kafin ka gama yankan, in ka ga ya sarara, ya ka zo ka jifa, kaga baka ya jera ba. An gane? A kaga ka gama jifa, ba halin inda za ka je ka yanka, ko ba haka ba ne? Tafi ka je ka dawafin ifada. A'a, ka tafi kai yanka, ya ga lokaci ya ci ya cinye, ba halin ka tafi kai dawafin ifada, ko mamina ka je ka ci gaba da zaman ka, gobe ka je kai dawafin ifada din. Rana ta biyu ka je, rana ta uku in ka gama zaman Mina ka je kai dawafin ifada din ma ya halatta. Da Allah ana ganewa, amma ana son a nuna ma annabi a jere yayi, kuma rana guda yayi, kai ma inda hali a ranar ka yi sa jere, ka fara jifa. Dan ranar sallah ita ta ƙarshe ake jifa, ita ce jamratul Aqaba din, ita ce ainihin kubara din. Ta farko za a ga an cancel ɗinta a wannan ranar, ta biyu an cancel ɗinta, ta uku ake zuwa a jefa ranar sallah. Rana ta biyu ne ake yin su a jere, bayan rana ta yi zawal, bayan rana ta gushe da tsakiyar sama, sai ka je ka fara jifan na farko, ka tafi na biyu, ka tafi na uku. Rana ta biyu ma na farko, na biyu, na uku. Rana ta uku ma in za ka jinkirta ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ranar sallah an sauƙaƙa ma ne saboda aikin da wahala. An gane? Sai aka ce kawai ka tafi ka je ka ƙarshen, kana gama sai ka danna kai maka, ta fi kusa da maka. Mai aski yana zaune, wa qala bi yadihi an rasihi, sai nuna wa annabi kansa, ya ce aske mun kai. Haka akai dama aka fara aske muku, kalli kaina haka tsakiya, na raba shi rabi, to da nan ake so a fara, shine sunna in zai yi. Amma kurin sai ya fara ma da nan da nan, duk yayi yayi mala, amma sai ka ce raba kaina bi daidai haka, fara aske na dama, sannan ka zo ka aske hagu, haka ake yi, shine sunna. Fa halaka shiqqahu ala aymana, ko baka ji ba? Ga karatun nan, aka fara aske tsagin kansa na dama. Fa qasamahu fi man yalihi. Komai na annabi mai albarka ne malam.
An gane komai na annabi, saboda shi annabi mai albarka ne. Amma kai an taba jikinka ba a kwasa albarka, ka san wannan. Na sha maimaita, zan gara maimaita. Annaba ne kadai suke da barakatin zati. Na sha faɗi, duk wani mumini barakatul amal yake da ita. Ku ringa kiyaye ku bayan Allah, kuna wayewa. In an ce barakatul amal a matsayinka na mumini, an gane, ayyukan da kake yi shine yake sa kake yin albarka: sallah, zakka, azumi, aikin haji, biyayya ga Allah. An gane, kana da albarka. Amma wace albarka ce da kai? Albarka ta biyayya da Allah da kake yi. In ka fi wani biyayya ga Allah, ka fi shi albarka a wajen biyayya ga Allah ta aiki, amma baka da albarka a taɓa jikinka a kwatsa. An gane ko? A ce a jikinka akwai albarka, babu wannan. Annaba ne kaɗai masu wannan. Annabin an taɓa jikinsa ana goga albarka, sai sa gumunsa rububi suke wajen shafa shi. Kakin annabi rububi suke, wa zai haɗiye? An gane, in ga kai haka ya tufa sai a gugguga a ciki. An gane, haka mutukan shi za ka ringa yi. Kai in aka goga ma cuta za ka yi wallahi. An kai yadda aka kuma kaki aka tofa, yanzu ka yana tarin TB, shi kenan ka gama da tarin TB haka mutu wallahi. Ana gane? To kuma in ka kwatanta wani da annabin Allah, to ka yi wa annabi jafa'i. Ka ce yau ga wani malami, yau ga wani shehi da shi ma za a ringa rububin ainihin shan ruwan alwalarsa, ballantana ba ruwan alwala ba da ya rage, kaga wannan ba matsala. A'a, kayansa aka wanke da daudan nan, wai ku rinka layi ana ɗiga mu, kuna zuwa kuna sha, kuna shafa jiki. Billahi lazi babu cuta za ku ɗauka. Kuma a nan an yi wa annabi jafa'i. Ka san ma'anar jafa'i? Wato an nuna wannan mutumin martaba su ɗaya da annabi. Wai billahi, ku ringa ganewa. An gane? Ka san hikimar rashin, ka san dalili? Saboda ana ganin yana da wata albarka ta jiki. Annaba ne kaɗai masu ita. Sai sa duk kake jin a nan wajen kana ji gashin da ya ɗauka ya ba wa ɓangare nan, haka suka kacaccala suka raba, aka ringa rigima wajen rabansa. Sai dai da yanga samu ɗauko hularka ka ɗinka shi a jikin nan, ringa ɗora hularka mala kanka he albarka. Haka suka ringa yi. Khalid bin Walid, wani yaƙi da aka taɓa zuwa, yana da wannan gashin da ya sa a cikin hularsa nan haka ke ɗaurawa, ɗaura ya fita yaƙi. Ana yaƙin nan da hular nan ta faɗi, ya yi wutu gutuma ya faɗi, ya doki kafirai nan, ya doki kafirai nan, ya ɗauko hula. Aka ce akan wannan hular kai wannan gudumar kake wannan masifar da bala'i? Ya ce a ce gashin annabi ne, in aka taka shi an taka ni. Martabar gashin annabi ne yasa ne haka, da kimata da martabarta, sannan gudumar na ɗauko ta na mai da ita kaina. Da Allah ana ganewa? To shine dalili, saboda albarka annabi. To ku ji falalar. Sun maƙala, sai ya ce bari mu ƙarasa. Ihlaqi shaqqal ahar, ba na ce muku raba ake ba? An raba, sai ya ba su, suka kacaccala suka raba. Da ya san bai da wannan albarkar, da bai halatta ba, da bai ce su yi ba. Haka suka caccala suka raba. Da aka gama share ɓangaren hagu, to cakan nan ta faƙala, sai ya ce aina Abu Talha? Wannan shine falalar. Ina Abu Talha? Fa adahu iyahu, duka ya bashi. Hai, ko an ba ku ɓangare ɗaya kun ka caccala, wani sili ɗaya, wani sili biyu, wani sili uku. Da Allah kuna ji fa, kuna ganewa fa. A wannan rana fa aka raba gashin annabi. Abu Talha ne kadai aka bashi mai dan yawa, shi ma ya je wata ila ya kakkasa ya rarraba iyalansa. Amma yanzu sai a nuna ma wani dogon gashi a ce wani annabi ne, kai sai ka yadda. Can da an ka caccala shi, an rarraba shi, an gane ko? To har hada shi akai, can aka har hada, can aka har hada, aka tattaro, aka sa shi a gilas. Malam, daga can wajen zai kai can. Ba da Allah malam, tatsuniya ce. So ake ku ringa bauta wani gashi kawai ba na annabi ba. An gane? Tsawon kuma shekaru wannan gashin, bayan Allah nan sun mutu, an samu kafirai sun zo sun yi mulkin mallaka. An ce yanzu suna Turki ma, a ce a Taki ne suka kwashe. Sanda mutanen Taki suka zo suka mallaki Maka, sannan mulkin mallaka suka yi musu. Ba suna musulmai ba ne, yayi daga baya suka musulunta. Akwai wani abu da za su nuna shi a yanzu su ce na annabi ne a yadda? Da Allah kafiri zai iya ɗaukar abin annabin ka ya alkinta ma, ya adana ma, ya ce nan gaban dawo ma da shi da kokonto. Abin da suke faɗa kenan har yau har gobe. In ka je Madina, idan ka je Madina ka sauka ƙasa, akwai gidan ƙasa, akwai wani ɗaki yana nan, gidan tarihi ne da malamai gagga a ciki malam. An gane ko? Duk a tambayar da kai musu za su baka amsa. Mun je malam, za su baku labari duk irin abubuwan nan da ake faɗe na cewa kabarin annabi an samu wani katon tanti mai ado, ya ce mu ƙarya ne, babu.
Su ce muku ƙarya ne, a can Iraki aka ɗauko irin wannan hotunan ake yaɗa, a ce kabarin Annabi ne. Wallahi haka suka ce. Su za mu yarda da su, don su ne kullum suna ciki, za su iya buɗewa kabarin Annabi su gani. Na fata an gane. Kabarin Annabi yana ɗakin Sayyida Aisha. Da yake ɗakin Sayyida Aisha ba ɗora mata tanti ba, kabarurruka ne guda uku suna nan a jere, ba su da tudu. An gane ko? Ɗakin Aisha in ka leƙa ba za ka gano ɗakin Aisha ba. Tanti aka sa aka ƙara karewa. Tantin nan tsakaninsa da ɗakin Aisha da ɗan tazara, ba tanti ne da ya rufe kabarin Annabi ba. Da Allah ku ringa ganewa, dan kada ku ringa damuwa ku takura ne. Sai na zura ido sai na gano ɗakin ma. To ko ɗakin ka gano ba za ka gan shi a buɗe ba, ballantana ka gano kabarurrukan. Da Allah dan a kiyaye ne kada a ringa shirka. An gane ko? A ringa damuwa sosai. Tsayawa a wajen kawai za ka yi assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, shikenan ka gama, he ka matsa. Assalamu alaika, ina fata an gane ko, ya Ababakar Siddiqi Siddiq, an gane, wa rahmatullahi wa barakatuhu, ka gama sai ka matsa. Assalamu alaika ya Umar al-Faruq wa rahmatullahi wa barakatuhu, ya ka matsa, ya kai gaba, an gama. Amma ba a tsaya wajen alaga hannu ya addu'a ba a yi. Ka'aba ake kalla ya addu'a. Dan Allah ana ganewa? To a rinka kula, za ka gan shi zungure ne. Har yanzu akwai wani sabon za a ce ma ga wani takalmi, ka gane, a ce na Annabi ne, ga sanda, ga menene. Malam jama'a, babu, sun ce duk wannan babu shi. An gane, sun ce wallahi babu, kuma kai ka san ba za su alkinta ma ba. Ina fatan an gane. Tuni an neme su an rasa. Sabon Annabi, an gane, ba alkawari ne na Allah da ya ce lalle zai wanzatar da su ba dan a ringa gani. Ina fatan an gane, zai yabatar da su ma saboda tsoron kada ya shirka. An gane, eh, idan da an tabbatar su ne reality, su ne, eh, wannan in ka taba za ka samu albarka. Ina fata an gane. Amma ku tubo za a ringa ita rububi, ko ba haka ba ne, har a mutu ma a kai. Wanda ka yasa duk Allah ya ɓoɓɓoye kayan sama. An kiyaye da kyau ko? قال ابن سعد في الطبقات، قال الحاكم تكم في المستدرك: حدثنا أبو العباس محمد بن يعقوب، حدثنا العباس بن محمد الدوري، حدثنا عفان، حدثنا حماد بن سلمة، حدثني إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة أنا أنس دقى أنس أن النبي ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala yawm Uhud, ya faɗa ranar yaƙin Uhudu, man qatala kafiran, zaburarwa ce, duk wanda ya kashe wani kafiri a yau, falahu salabuhu, an ba shi dama ya tuɓe duk kayan da yake jikin kafirin, ya bar shi tsirara ma. Kayan da yake jikinsa akwai kayan yaƙi, kwalkwali ko, an gane, su takobinsa, komai nasa in ya ɗebe, malam ya ƙara samun ganima. Wannan fa in ka cire za a iya cewa tana cikin ganima ce fa da za a haɗa a raba. An gane, a da kai ka tabbatar ka make shi, ka kashe shi, tsaya ka kwashe kayanka, ka samu ɗan buhu ka zuba. An gane, karate kayanka a danna. Ya halatta, ana yin haka. Hakan ana yi ne don zaburarwa, ba kowane yaƙi yake haka ba, don a samu a yi fata-fata da kafirai. An gane? To wannan bawan Allah kuna ji, faqatala Abu Talha. Abu Talha yau mai izin a wannan ranar sai da ya kashe 20 rajulan, mutum 20. Duk kaga falahu salabuhu. Falala ta sa malam, ashe mai sadauki ne, ko ba haka ba ne? Sadauki ne da ya samu alheri mai yawa. Dan duk wanda ya tube sai ka same shi wani irin su kafirai, wani kwalkwalinsa na zinare ne, saboda kafirai suna irin wannan. An gane? Wani mai wani sulkensa na zinare ne, idan ka kwance ka je ka sayar, malam, sai ga mutum ya haɗa dukiya mai yawa malam. Sai yasa su da arzikinsa a yaƙi suka samu, mafi yawan sabon Annabi. Sai yasa Allah ya musu albarka malam. Takobi fa kamar yanzu ne fa a ce yanzu ana tashin bamamai, kana tsakiyar wajen nan, ka gane, ana tashin bamamai. Sanda ake bamamai, na rantse da girman Allah jinin mu hawa yake. Ba fa abu yaƙin muke ba fa. Kawai ka ji an ce dararab dararab, iga ne ka ji gaban ka ya ba da raras raras, kafin ya tsara ya daina, an gane, ciyo, an ƙara tashin wani. An ga to fa wannan takobin kamar ba mamamai take, kagagal kagagal kagagal, tashin hankali ne. Amma ka suka je suka yaƙin nan malam, sai yasa suka samu daraja da ɗaukaka a wajen Allah malam. Sai yasa Allah ya sa musu albarka abin da Allah ya ba su. Qala ibn Sa'd fi dabaqati: akhbarani Affan bin Muslimin qala akhbarana Hammad bin Salamata an Sabitin ana Anas bin Malik anna Aba Talha. Anas dan Maliku shi yake ba mu labarin nan, ya ce Abu Talha sarada sauma, ya jera azumi ba da wafatin Rasulullahi, bayan mutuwar Annabi, bayan Annabi ya rasu, Sai ya rinka yin azumi a jere 40 sanatan, sai da ya shekara 40 yana azumi. La yuftiru, baya buɗe baki, kullum azumi yake yi. Shine saumu surdi, haka ake ce mar, a jere. Illa yawma fidiri, sai ranar buɗe baki kawai, ranar sallah karama kenan. Aw adha, ko sai ranar sallah babba. Aw fi maradin, sai rashin lafiya, shine kadai baya azumi. To me yiwa sai a yi ma'uzuri, sai a ce bai ga hadisin can ba ne da annabi ya ce fiyayyen azumi azumin annabi Dauda. Ba mamaki bai ga hadisin ba, ba da shi aka yi ba, sai sa yake yi dan da ba zai ba. Zai rinka yin azumin annabi Dauda ne, yau yayi, gobe ya ci, gata yayi azumi, citta ya ci, citta ɗo ya azumi, citta citta yi. An gane da kyau ko? Da haka zai rinka yi. To uzurin ake ma zaka ce a ya haka haka, gashi annabi ya ce a fadlul siyami kaza kaza. Uzuri zaka mai, bai ga azumin ba, ba mamaki ba ne. An gane, bai ga hadisin ba ne, ba mamaki ba ne. Amma falalar da Allah ka ji fa, shekara 40 kullun azumi. Kai malam, mutum ne mai falala, mutum ne mai daraja, malam mutum ne mai biyayya ga Allah. قال أبو اليعلى الموصلي: حدثنا عبد الرحمن بن سلام حدثنا حماد عن ثابت عن أنس أن أبا طلحة، أبا طلحة ne kuna ji, قرأ سورة براءة, ya karanta suratu bara'atun min Allah, fata ala hadhihi al-aya, yana karatu, yana karatu, yana karatu, sai ya zo daidai wannan ayar, infiru hifafan wa thiqalan. Allah ya ce ku fita yaƙi, ko kuna da nauyi ko ba ku da nauyi, ko tsoho ne kai ko yaro ne kai, an gane, a fita yaƙi. Irin yaƙin nan ne da idan kafirai sun cin muku, to nan fa ba a cewa wane da wane a zuwa fita yaƙi, kamar da annabi kan ware wasu. Lokacin har mata ce ake kowace ta ɗauta ɓarya. In firu, haka Allah ce gobe ta yaƙi, hifafan wasu ƙalan, an gane, kuna cikin sauƙi ko kuna cikin nauyi, da sauƙi ko da nauyi a fita. Kuna ji, da ya zo daidai ayan nan, faƙala sai ya ce kai ala ala, ku saurara ku ji, ara rabbi yastanfizuni. Aji mutane mana, ya ce yanzu ni gaskiya ubangiji na ina ganin yastanfizuni, yana zaburar da ni da in fita yaƙi, shaban wa shaiha, ina yaro ya kira ni yaƙi, yanzu ma ina tsoho ya kira ni yaƙi. Jahizuni, a shiryan raƙumin da zan hau, a shiryan dokin da zan hau in fita yaƙi. Sannan fa ya tsufa ba, amma saboda biyayya ga Allah ya karanta ayi, yana karatu in firo ya kai shi, kaga ayan nan bai ɗauka shi a'a yara ake kira babban da tsofaffi. Kaji malam, haka ake buƙata, ba buƙatar tawili a Qur'ani. A take nan sai ya ce da shi ake, yana tsoho ma, ina yaro Allah ya kira nan fita yaƙi, yanzu ma ina tsoho Allah ya kira nan fita yaƙi, a shiryan kayan yaƙi. Fa qalu lahu banuhu, sai 'ya'yansa suka ce kada ga zauta ma rasulullah, kai yaƙi tare da annabi ba, hatta qubida, ha a karɓar ran annabi, wa ga zauta ma Abi Bakarin, kai yaƙi fa tare da sayyidina Abubakar, hatta mata, har Allah ya kashe sayyidina Rasul Abubakar, har sayyidina Abubakar ya rasu. Wa ga zauta, kai yaƙi ma Umara, tare da sayyidina Umar. Fa nahnu da gazo an kai, yanzu za mu fita yaƙin dan kai, mun ɗauke ma wannan nauyin. Wanda yaƙi tare da annabi har ya rasu, tare da Abubakar, tare da Umar, kuma ne yaƙi za ka rubuta? Wallahi ya isa. Allah ya karɓi diya wajen da ya tare da annabi. Faƙala sai ya ce jahizuni, ku shirya kayan yaƙi. Wallahi kin yadda yi ce mu kuma yanzu yaranka, ‘ya'yanka zarata, mun ɗauke ma nauyin yaƙin nan. Ce ina zala ku riga jin falalafa, tsoho tukub tukub, ku shirya kayan yaƙi. Fa jahazuhu, dole aka ɗauko doki aka shirya maka kayan yaƙi. Fara kibal bahara, aka fita yaƙin, suka hau ruwa. Famata a cikin ruwan, ana cikin jirgi ya mutu. Falam yajidu lahu jaziratan, a tsakiyar teku ana tafiya ba a samu ainihin tsibirin da za a binne shi ba, ya dafanu da za su binne shi fiha, a cikin wannan tsibirin, illa ba'da sab'ati ayyamin, sai da aka kwana 7 ana tafiya a cikin ruwa. Inda sun ga wani tsibiri a ruwan sai su binne shi, dan ana samun ƙaton fili ko ƙaton dutse a tsakiyar ruwa ana samu. Kaga ciyayi har mutane su tsaya a wajen su sauka su huta, sannan a ƙara ɗora an za a yi tafiyar. Sai da aka yi kwana 7 ana tafiya malam, ba a samu tsibiri ba. Amma falam ya tagayyar, gawarsa bata canza ba. Malam, ba falala ba ce? Kwana ɗaya za ka fara ɗoyi. Billahi lazi, wani kafin safiya in ya mutu da magariba, an gane, za ga ya bindiga.
Allah kafin safiya aka samu yana wari, yana ɗoyi. Yasa suke cewa kada ya wanka ya da safe. Wasu kuma sai ya wanka kafin safiya ya fatattaka muku abin da kashi. Wai billahi, Allah ya fatattaka da abin da yake cikin sa. Shine ake jinkirtawa wasu, a ce a bari sai da safe an bar, ana gamawa an lulluɓe shi a ji an binne a kafin kalkafani ya lalace. Amma ai kwana 7 wallam ya tagayyar, alama ce ta yarda Allah, alama ce ta ɗaukaka, alama ce ta karama da Allah ya mar. Da Allah kuna ganewa? Shine falalar malam. Wannan kaɗan kenan daga cikin falalar Abu Dalhata, an gane, wanda suka tabbata suka inganta. Sai mu tashi falalar Sabit bin Qais bin Shammasin idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Wa alaikumus salam. Hadisin da ya gabata wanne? Ummu Sulaimi? To.
Idan za a gabatar da wannan sunnar da ya kai wa yaron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ba shi, manzon Allah ya ɗaura wannan ajuwa ɗin. Idan ana so mutum, idan mutum yana so ya yi wannan sunnar, dole sai ajuwa?
A'a, ba sai a jawa ba, kuma sha'afa ne, ban ma wannan bayanin ba na sha'afa. Yanzu za ku iya samun dabino kowane iri, amma ka samu dai dabino na Madinan yafi, saboda in ka samu na garin nan, duk taunawar da za ka yi ba maki ka farfasa a ɗanka baki, ka kai ka san dabinan garin nan, an gane. Amma a kasuwa ana sayarwa, inda hali a samu ajawa din, an gane. Kai kuma ba ce ka tattauna ba, ba ce ka ba wani malami ya tattauna ba. Muna yi a ce akai wani malami a ce za a yi koyi da annabi, babban malami ne ya tattauna ya ce zai sa wannan yaron. Jama'a, kuskure ne a gane. Inda aka gano kuskure ne, shi annabi nan hususiya ce tasa. Na ce muku ina da wata albarka da ake ce mata albarkar jiki, albarkar zati. Ita su halatta mu nema, kuma annabi ya yarda sun nema. Amma da sayyidina Rasulullahi ya rasu ya tafi, ba su taba kawo yayansu wajen sayyidina Abubakar ba ya yi musu tahaniki. A nan aka gano ba a yi. Ba su taba kawo yayansu wajen sayyidina Umaru ba. A lokacin wa ya cancanta a nemi falalarsa da albarkarsa bayan annabi? Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sayyidina Usmanu, Sayyidina Ali, da musu ne halifofinsa da suka zauna akan karagarsa, an gane, suka aiwatar da irin abin da yake aiwatarwa. Babu wani labari da ya taba ba mu ingantacce in suna ɗauko yayansu su kawo su ce tattauna mana dabino ka sa irin yadda aka kawo annabi. Sai aka ce ashe ba a yi. Yanzu ma kar ka yi dabinan in an samu, ko kai kada ka yi, ko kai ba a ce ka tattauna ka sa ba, sai ka sa wa ɗanka ciwo in kana da shi a bakinka. Dabinan ake samu a jika shi a dabino a ruwa ko a ruwan Zamzam. In ya jiku, ka fahimce ni ko, sai a ɗauko sai a ba wa yaron ya rinka kurɓa, sai ya rinka sha. Wato dabino ɗa ne, ɗan itaciya ne mai albarka. Haka annabi ya ce duk dabino mai yana da albarka. Dan ya ce inna mina shajari lama barakatuhu ka barakatul mumini. Anan a gano mumini yana da albarka, an gane. Daga cikin itatuwa akwai wata itaciya da take da albarka kamar albarkar mumini, ita ce itaciyar dabino. To sai yasa ake so a yanzu ma a yi, amma ba sunna ba ne ka tauna dabinan nan ka ce za ka zuba a ɗanka ko ka kai wani malami ya yi. A nan ba a koyi. Manta ne da zuban gaya ma ba. Don haka tambayar nan taka ta yi daɗi, ta yi kyau. Don Allah ka gane da kyau ko?
Za a ba shi ne kafin a shayar da shi?
Ina da kyau, kafin ya fara shan nono ya kamata ya fara cin dabina. Haka ake yi idan za ku yi, amma ba a yi ma ta haniki ake cewa inda hali dabina in ya jiƙu da an gane ya ɗaga dabinan sai a rinka diddirzawa a dadashinsa, an gane ko. Na ga Ibn Qayyim ya ce dadashinsa zai kwari, sannan dabina ne ya zamo shi ya fara shiga bakinsa saboda albarkar dabinan da ake nema. Amma ba kai albarkar ka ake nema ba ka tattauna ka sa ko albarkar wani shehi. Dan Allah ana ganewa? A nan wajen ba a koyi da annabi a ce sunna ne, saboda an gano shi annabi wannan albarka ake nema a nan wajen kuma yana da ita. Kai kuwa baka da wannan albarkar. Ai na faɗa ma ɗazu, yanzu ma ina ƙara Nana ta ma. Dan Allah ana ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Tambayar ka ta yi kyau. Shi ma bai inganta ba, hadisi ne mawdu'i. Ibn Qayyim ya kawo shi, Albani ya kawo shi. Saboda haka ba za a yi ba. Abin da ya kamata a yi, a kama yaro a yi ma abin da annabi yake wa ƴaƴayensa Hassan da Usaini, kamar yadda Annabi Ibrahim yake wa ƴaƴayensa: u'izuka bi kalimatillahi tamma min sharri kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Addu'ar da za a yi maka kenan ana haihuwarsa. Uwar za ta iya mar, kai ma za ka iya mar. Kai ma wani ne da ake sa ran karɓa addu'ar ka, in ka je ka daga yaron za ka yi ma wannan addu'ar. Amma a daga kunnensa a yi makiran sallah na dama, Na gwaye mai iqama, hadisin bai inganta ba. Tunda bai inganta ba, ba za a yi ba. Hasali ma mawdu'i ne, ƙarya aka kirkiro aka jingina wa annabi. Da Allah ana ganewa. Kaga kenan me za a yi mara addu'ar can da annabi ya ce ku rinƙa yi wa ƴaƴayenku. An gane, da annabi ya kasance yana wa Hassan da Usaini ita, u'izuka, idan mace ce u'izuki bi kalimatin lahi tamma min sharri kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Wannan kuma kullum ake so a rinƙa yi, ba wai sai ran nan ba ma. Kullum ka daga shin Allah ya duk mayin da suka zo ba su cinye maka da ba. Masu kambun ido, masu kambun baka, wannan sai ranar 7. Shi kuma ranar 7 sai a aske maka gashin kai. Ina fata an gane. Yayi a yanka maka kuma rago ko tinkiya yayi. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.